Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To masu sauraro, har yanzu dai muna ci gaba da karanta muku littafin mai suna Wata Hanya, kashi na 9. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ita ce gata na, ita ke kula da ni. Mahaifiyarta ta rasu, daga ni sai ita muke zaune a ɗan kufan gidanmu. Ita ce ke min jagora idan zan fita bara. Haka muke samun abin da za mu ci. Yaushe ne ka neme ta ka rasa? Ranar kwanaki 13 kenan da fitarta zuwa kanti za ta siyo mana garin rogo mu ci. Bata kuma dawowa ba. Na yi jiranta tun ina sa rai har na fitar da rai na shiga gari neman ta. Rariya rariya da 'yar sandarta har zuwa yau ɗin nan da ta kwana 13 ban ganta ba. Neman ta nake yi har na baro yankinmu ina tambayar mutane, yanzu ni ban ma san a inda nake ba. Yanzu na haɗu da wani bawan Allah ya ce zai kunna min salularsa in yi bayani, zai nuna ko za a ganta. Kamar yaya Halima take? To ita dai Halima yarinya ce ƙarama, idan azumin nan ya shigo shekarar ta 18 cif, ba ta da hasken fata sosai amma ba baƙa bace sosai ba, sannan ba siririya bace, kamar iska ta kayar da ita, ƴar sirit da ita kamar allura, amma tana da tsayi. Wane irin kaya ne a jikinta? Ban san kayan da ke jikinta ba, amma dai na san shaida ɗaya a jikinta bayan kamanninta kawai, mulmulallen zoben farar azurfa da na jar tagulla an ɗaure su da zaren abawa, suna nan a wuyanta a maƙale kamar sarƙar ado. Da iya wannan kawai zan iya gane ta. Wane roƙo za ka yi ga al'umma? Don Allah bayin Allah, idan kun ganta ku dawo min da ita. Ba ni da kowa sai Allah sai ita, ita ce ke min komai, ku tausaya min idan ma sace ta aka yi. Wanda yake masa bidiyon ne yake jero masa tambayoyi, shi kuma yana ba sa amsa daki daki. Allah ya bayyana ta kawai zan ce, Shamir ya faɗa game da komawa gefe. Zoben azurfa da tagulla, Shabir ne ya jefa wa kansa tambaya cike da nazarin inda ya san su. Da mamaki Shazim ya ce, "Boss, na ji kana tambayar mu." Kai nake tambaya auta. Kenan sunanta Halima? Duba cikin loka zaka ga zoben da yake magana a kai na wannan yarinyar ne. Da sauri Shamir ya tashi ya fara dubawa, bai sha wahala ba kuwa ya ci karo da su ya kawo wa Shabir. Karɓa yana kallon sa kafin ya ce, ko shakka babu wannan ita ce, domin kuwa inda na tsinci yarinyar yana da alaƙa da yankin da ya ce, sannan kamanninta da ya wasafa ba wanda bai yi daidai da nata ba, ga kuma wannan abin. Shahazib ya ce, Allah ya nufa, kaga yanzu mun huta, bari ma in je in ce Momi ta shirya ta mu mayar da ita. A'a Shahazib, idanu suka ware kansa cikin kaɗuwa da jin abin da ya furta ɗin. A'a, to a wane dalili? Me haɗin ka da ita? Shahazim, Shahamir, Shahazib ko haɗa baki wajen jefa suka haɗa baki wajen jefa masa wannan tambayar. Saboda ina son ta dawo ƙarƙashin kulawata, ba zan iya maida ita wannan unguwar kuma gidan da ko ƙofa ba babu, balle ko ƙofa babu ba lallai akwai ba. Ku fahimce ni mana, ko ba kuwa iya fahimtar halin da nake ciki ne Shahazib? Numfashi Shahazib ya sauke kafin ya ce, na kasa fahimtar komai inya, idan da hali ka fahimtar da mu. Murmushin takaici ya game da cewa, ko motsi kuka yi na gane me yake nufi. Ina iya fahimtar halin da kuke ciki komai dare komai rana, amma ku kun kasa fahimta ta. Na riga da na faɗa muku kun ji, don haka ku san yadda za ku yi ku nema masa gida ya zauna a ƙarƙashin kulawar mu, ita kuma Halima tana tare da mu. Yanzu idan mun maida masa ita, shi kansa ba zai iya gane ta ba saboda ba a hayyacinta take ba. Yarinyar da take kira na da baba, ai ko baban nata ya gane ta sai dai wani baƙin ciki ya kashe shi, dan ba za ta taɓa yarda da shi ba. Don Allah ku yi abin da na ce ba tare da jayayya ba. Ina son ganin ta a tare da ni kullum, ba zan iya raba ta da gidan nan ba. A sanyaye Shahazib ya ce, insha Allahu za mu yi hakan yaya. Allah ya warware maka abin da ya shige maka duhu. Shamir ya ce, auta bincika, auta bincika za ka yi, za mu same shi yanzu auta. To amma dai dole za mu samu ‘'ya'yansa, don kuwa in ba ma ƙoƙarin mantar da shi ba zai manta da ita ba. Shamir ya ce, haka ne gaskiya boss, amma dai ka fara son yarinyar ne ko? Ka fara son yarinyar ne ko? Ka san bana ɓoye ɓoye, ai gashi na gaya muku iya gaskiya ta. Shahazim ya ce, Allah ya sa hakan alkhairi ne ba wani sharrin ba. Shabir ya ce, ai kuwa idan ma sharri ne to an yi nasara a kaina, don kuwa na mato akan ƙaunarta, kuma ni tamkar guguwa nake, idan na yunƙura mai dakatar da ni sai Allah. Shazib ya ce, da yardar Allah mun fi ƙarfin sharri, ba abin da zai faru sai alkhairi. Inna ce ta bubbuga ƙofar game da sallama. Shamir ya amsa ya bata izinin shigowa. Ba zan shigo ba, umman ku ce take neman ku. Wannan rigimammiyar yarinya ce ta ƙi cin abinci, shine tace in kira ku. Oke, muna zuwa. Shamir ya bata amsa, sai da suka ɗauki lokaci kafin su je kiran momi. Rai ɓace Dadi ta ce, ai sai ka je ka yi hukuncin da yayi daidai ne, tun da ni ban iya maka ba. Na gaya maka ni ba a son raina aka ƙara sati ɗayan ba, amma ka sa ni gaba kana min mita. Shukuriya za ka je ka yi wa ba ni ba. Na san ita ce ta tsare Ibrahim ɗin da baƙin naci har ya nemi alfarmar da ya ɗaga auren naku, kuma ubanka ne ya yarje masa ba ni ba. Malik.
Tamkar zai kuka ya ce, "Ki yi haƙuri mom, na ga ranki ya ɓaci, wallahi idanuwana ne suka rufe, na gaji da haƙuri ne, gani nake kamar lokaci ba zai zo ba." Lokaci kuwa zai zo tunda har aka riga aka saka shi. Kwana nawa ne ma maye yayi amarya ya cinye a barsa. Ami, don Allah a ɗaura gobe, in ya so ranar Asabar ɗin sai a yi duk abin da za a yi. Wallahi ka fara siƙe ni Malik, na ce ka je ka nemi matarka. A'a, ba fa za a yiwu ba, goben nan ya riga ya ja maka. Ba fa zai yiwu ba, an riga an ja maka ka yarda. Shikenan Ami, kuma wallahi na taɓa ta ta yi min kuka sai na karya ta. Yana kaiwa nan ya tashi a fusace ya bar gidan sai gidansa Shukuriya. Ƙarfe 3:13, kuka mai yawa ya tana sharɓa har lokacin bacci ya yi awon gaba da ita. Cikin bacci take jin bugun gida kamar za a ɓalla gate ɗin a wuce. Da addu'a a bakinta ta farka tana mitsitsike ido. Waye wannan? Ta tambayi kanta. Mami da su Abida duk suka fito gidan, ita kaɗai ce kuma yanzu ba su isa dawowa ba, kuma ba wannan ba cikin su me zai yi musu wannan bugun haukan? Cike da takoki ta nufi wajen gate ɗin ba tare da ta tambayi waye ba ta buɗe. Yana shigowa ya maida ƙofa ya rufe garam. A razana ta yi baya tana zuba masa idanuwa ganin yadda yake a fusace. Cikin rawar baki ta ce, "Malik, kai ne?" "Ba ni ba ne, ke ce. Kin sa Abba ya hana aura mana aure ko? To ki tsammaci duk hukuncin da ya zo kanki." "Wallahi Malik, ba laifina ba ne, kuma dama yanzu nake so in neme ka." Katse ta yi da cewa, "Me zaki ban da kike nema na? Ko ƙara ɓata min rai zaki?" Fashewa ta yi da kuka tana cewa, "Na san ba wanda zai fahimce ni sai kai Malik, saboda kana so na. Abba ma don na yi masa bayanin abin da ke raina fushi yayi da ni, kuma duk Dada ce ta jawo haka. Na gaya wa mami na ta ƙi ban goyon baya, na gaya wa Dada ta ƙi sauraron shi. Yasa na ce zan sanar maka, kai ne kawai zaka iya cika min burina Malik." Jikinsa ne yayi sanyi ganin yadda take kuka magashiyan, kuma alamunta sun bayyana damuwa mai tarin yawa a tare da ita. Hannunta ya riƙo cikin kakkausar murya ya ce, "Gaya min Shukuriya, ina jin ki. Ni zan iya haƙura da abin da zuciyata take so in dai zai zama silar farin cikin ki." "Malik, ina da wasu mafarkai a rayuwata da nake son tabbatar da su kafin na yi aure. Ina da burika kamar kowane ɗan adam, ni ma mutum ce, ina da wasu abin da nake son cimmawa. Ka taimaka min ka janye maganar auren mu har zuwa lokacin. Hakan zai bani damar cika burina. Malik, don Allah, na san dai zaka ji ba daɗi amma ka tausaya min." Shiru yayi yana nazari har kusan mintuna 5 yayi zugum sai da ta ce, "Malik, baka yarda ba ko?" Sannan ya ja dogon numfashi wanda ya sauke shi tare da nauyar ajiyar zuciya. A take alamun rauni ta bayyana akan fuskarsa. Kamar zai kuka ya ce, "Shukuriya, son gaskiya nake miki, ba zan iya watsa farin cikin ki ta hanyar tilasta miki aure na a lokacin da ba kya so ba. Zan bar ƙasar nan har zuwa wani lokaci, amma don Allah kar ki watsar da ni Shukuriya. Ki cika burinki cikin kwanciyar hankali." Farin ciki ne ya lulluɓe ta cikin sakin ta saki murmushi mai haɗe da hawaye. Ba shakka tana matuƙar tausayinsa, sai dai ba yanda za ta yi, don kuwa ta riga da ta haukace akan son Safiyan. Ya zama dole ta san yadda za ta yi ta ɓamɓare shi. Ta baya da baya yake tafiya har sai da ya kai jikin gate ɗin, sannan ya buɗe ya fice. Yana shiga mota ya fashe da kuka mai zafi da raɗaɗi. Da gudu ta koma ɗaki tana ƙarasa sakin wani sabon kuka na tausayin Malik. A gefe ɗaya tana ji bata kyauta masa ba, amma a wani gefen tana jin hakan shine daidai a tattare da ita. Yana kawowa gida bai saurari kowa ba ya nufi sashensa. Kaya ya fara haɗawa ido rufe, ba shi da burin da ya wuce ya bar ƙasar nan ya huta, ji yake kamar wuta yake akan wuta yake. Dada ce ta shigo cikin tashin hankali take cewa, "Malik, lafiyar ka kuwa? Me nake gani haka?" "Lafiyar tawa ce ta kawo hakan Ami. Don Allah karki dakatar da ni, tafiya zan yi, ba yanzu Shukuriya za ta aure ni ba, don haka zama na ba shi da amfani." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai yarinyar nan wani irin kunnen ƙashi gare ta? Saboda rashin imani ta rufe ido ta ne take neman kashe min kai da baƙin ciki. Ba ta da laifi Ami, ita fa yarinya ce, ba tare da shawararta ko son ranta ba za ku yi mata aure ba shiri. Bata gama shiryawa ba, ni kuma mai bata dama ne fiye da haka, don ba amfanin auren da babu farin ciki a cikinsa. Kukan ku ba zai muku daɗi ba. Duk lokacin da ta shirya ni ma a shirye nake, amma don Allah kar ku ƙara yi mata dole. Iya yarda da umarnin ku ta yi ma ai ta yi ƙoƙari. Kana nufin kai ne ka ɗaure mata gindi a bar auren har sai nan gaba? Eh Amini ne, kuma bana son a ƙara dogon zance. Sai da kai Dada ta yi game da cewa, "To Allah ya sauwaƙe ya rage wahala domin an gama shanta, baka san sharrin mace ba Malik da har zaka ɗaga wa yarinyar nan ƙafa. Ni dai ina tsoron abin da zai je ya dawo, amma ba komai, ka yi tafiyar ta, Allah ya tsare." "Amin, amma bana son faɗan ki Ammi, don Allah kar ki yi fushi da Shukuriya, idan ma hakan laifi ne to laifin nawa ne. Asali ni na fara son ta kuma nace zan aure ta, sannan ba mu tambaye ta ra'ayinta akan auren ba, kuma gashi tana da wani buri, kuma shi ɗan adam ba a raba shi da buri. Ai har yanzu ban ce komai ba Malik, kuma ba zan ce ba har sai abin da ka ji. Allah ya tsare ka ya kai ka lafiya. Ni ma ina ga ai zan zo in ganka kwana kusa, don haka ina cikin damuwa sosai." "Ok Ami." Yana cewa haka ya ja travel bag ɗinsa ya yi waje.
Kasa kataɓus Dada ta yi, gashi dai abin ya yi mata ciwo, amma idan ta tuna shi ne ya jawo wa kanshi sai takaicinta ya koma kansa. Bai shirya wa tafiyar ba kuma ba zai iya zaman Kano ba gaba ɗayanta. Hakan ya sa ya ɗauki hanyar Kaduna don ya kammala shirin tafiyarsa cikin kwanciyar hankali. Cikin haɗe fuska kamar yadda ya saba ya ce, zan fita, sai ku kula da komai. Ok boss. Shamir ya faɗa game da zama kan sofa. Shazin ya ce, ko shakka babu da ni zaka fita. Ko in ya ba tarkacen gwara ma ka nema abin da ni kaɗai zan fita, gwara ma ka nemi wani dan ni kaɗai zan fita. Ka yi magana da cibiyar kasuwancinmu da ke Jigawa ka ji yanda lamuran ke gudana. In ya so kafin wani lokaci komai ya ƙara canjawa fiye da yanzu. Shazib ya yi dariya game da cewa shi tunkiya uwar tumbele, daga jin tafiya wai da shi za a je. Allah ya daɗo, Allah ya daɗa, na ji daɗi da ya sola ka. Shazin ya ce, ba komai, wata ran za mu haɗu. Shazib, yau baka yi wani abin arziki ba. Ka bar Shamir da ayyuka, kafin na dawo ka san abin yi wanda zaka bani labari a kansa. Sosa ƙeya yayi game da cewa bakina ya jawo min, ina murna yau ban da hayaniya. Shahzin ya kwashe da dariya sai da ya tilka ta mai isarsa sannan ya ce, da kace kai arne ne ai. Ya ce, ai na musulunta. Shamir da Hazin suka kwashe da dariya. Shazib kuwa haɗe gidan sama da ta ƙasa yayi. Shabir kan murmushin da bai wuce wa'adin fuska yayi ba, cike da son ƴan uwan nasa, ganin za su ɗora da surutu ya sa shi miƙewa tare da faɗin sai na dawo. Fatan alkhairi suka yi masa sannan ya fice. Yana tuƙa motar yana tunane-tunane har ya isa gidan gonarsa. Yana fakin wasu matasa su biyu suka ƙaraso wajen. Ɗaya daga cikinsu ya ce, shugaba, Allah ya ja dare, Allah ya yi maka mai gida, Allah ya taya ka riƙo da matsayin shugabanci. Mai kuɗi uban matsiyata, manya-manya maganin ƙanana ƙanana, kana haƙa muna binne ma, kana faɗe muna cika maka. Arziki jinin oga ne ba wani shege, wallahi Allah a kanka ran mu fansa ne boss. Gefe ya koma ɗayan kuma ya ci gaba da cewa ni ne kwari da bakar ka jagayya da ka harba ni ban jira sai aiki. Uban zuga uban yan iska, Allah ya rufa ma kuma ya ce kai ba wanda zai hana ka sai shi shugaba. Katse shi da cewa kacau. Matashin ya ce sai oga. Shabir ya ƙara da cewa zagarido. Ɗayan da ya gefe ya matso game da cewa ga ni gaban ka madugu dodon shegu ɗan Aisha yayan su Aminu. Ƙasaitaccen murmushinsa ya saki gaba da cewa kacau, ga ka ga zarigido ga kuma jagayya ba. Wannan haka yake shugaba, gani ga kacau a gaban ka, umarninka kawai muke jira. Gyara tsayuwarsa yayi kafin ya ce da fari dai mu je mu zauna ko yadda ka ce jagayya. Kacau yayi magana cike da girmamawa, gaba yayi suka bi su a baya. Bayan sun zauna Shabir ya kunna laptop ɗinsa yayi yan danne danne sannan ya juya musu ita. Ƙarewa hoton da ya bayyana a kai kallo suka yi sannan suka kai da hankali gare su. Cikin yanayin na ko in kula ya ce makaho ne, ina so ku kawo min shi, zan tura muku adres ta inda zan kai ku shi da inda za ku kai shi. Ku gaya wa Shamir ya tura muku kuɗi, amma fa duk wanda ya sayi abin banza da kuɗi na zai san yayi wa jagayya laifi. Kacau ne ya fara ɗan sosa ƙeya yana cewa ai da yake ma duk mun basar da lamuran boss, Zagarido ne kawai yake ɗan kora ƴar fincika, to shi ma ya daina, duk mun waɗaɗe yanzu ai oga kawai abin da ake taimakawa manya da ɗan sauransu ne. Shi fa Zagarido ma har gidan marayu yakan ɗan ba da tallafi saboda mun ga kana yi oga, ɗabi'arka ta ƴaƴan ƙwarai ce kuma ita ce tarbiyyar da ka ba mu. Zagarido ya ce wannan haka yake jazuga, wallahi duk mun watsar da waɗannan lamuran. Ya ce na ji daɗin hakan, Allah ya sa ƙara shirya ku. Ina jiran na ga kun kawo min mutumin nan. Zagarido ya ce wai meye alaƙar ka da makaho oga? Ka san ni fa ana ruwa ina kunna wuta bana barin ta wuce. Babban yarinyar da zan aura ne. Aure yarinya suka haɗa baki wajen jefa masa tambaya. Eh in Allah ya da bana son yawaita tambaya, idan kun gama da wannan sashin zan baku wani aiki. Da haka suka yi sallama duk suka watse. Shukuriya ce ta fito jiki a sanye ta durƙusa a jikin kujera cike da fargabar abin da Abba zai ce. Gani ta faɗa tana zazzare ido. Shukuriya, garin ya haka ta faru? Mun riga mun tsayar da magana guri ɗaya kika sa Malik ya tafi wani gurin, wanne irin buri ne kike son cimmawa haka? Ƙasa ta yi da kai, wasu zafafan hawaye suka shiga rigirgen sauka akan kumatunta. A sanye ta ce ku yi haƙuri Abba, maganar gaskiya ba zan iya auren Malik ba ne, ina da wanda nake so. Amma da kin yi adalci wa yaron nan, ko laifin aka yi miki ai shi ba laifinsa a ciki. To Allah ya yi mana mai kyau. Ki ci gaba da addu'a Allah ya zaɓa mafi alkhairi, kar ki ƙara ɗaukar mataki a hannunki ba tare da shawarar manya ba. To in Allah ya yarda ba zan kuma ba. Tashi ki je, lallai ki riƙe addu'a kar ki fasa yin ta. To ta faɗa game da miƙewa ta koma ta zauna bakin gado tukunna. Tafukan hannunta ta sa ta tallafo gefen fuskarta tana zuba tagumi. Tunanin ta yadda za ta furta wa Safiyan tana son shi kawai take yi. Da wannan ta kwana ta hantsi zuwa lokacin ba sosai ma take tunawa da Malik ba. Bayan wata ɗaya zaune suke suna ɗan taɓa hira, Shamir ya ce Allah sarki bawan Allah nan tausayi yake bani, ko menene ya makantar da shi? Shazib ya ce ba mu sani ba, sai ka je ka tambaye shi. Kun ga bana son sababi, kun gane? Shabir ya faɗa cikin haɗe fuska.
Ma'arufa ce ta yi sallama, hakan yasa suka mai da hankalinsu wajen hanyar shigowar falon nasu. Momi ta ce, "Ku zo." "Okay beauty kalar kyau," Shazin ya faɗa fuskarsa ɗauke da murmushi. 'Yan duniya hayaƙin taba. Inna ta shigo yanzu, ta faɗa game da neman guri ta zauna. Dariya suka yi kafin Shazib ya ce, "Inna, muna zuwa, ba sai an zo an samu a gaba kamar za a cinye mu ba." Ƙasa Ma'arufa ta yi da kai don kuwa ta tabbatar da ita yake. Inna ta ce, "To ɗan nan ku tashi ba, baba ne ya zo kuma jiran ku yake yi, hali dubu ce ba lafiya." Zumbur Shamir ya miƙe ba tare da ya sani ba. "Halima?" "Eh mana, ba ta da lafiya," Inna ta bashi amsa. Bai jira sauran abin da zai faɗa ba ya nufi ɓangaren Momi. Cikin sauri kusa da baban ya zauna game da gaishe shi a fisge, yana son yin tambaya akan ta amma sai ya haƙura. Baba ya ce, "Da sauri haka ɗana? Na ɗauka sai kun ja min aji za ku zo." Ya yi magana cikin sigar zolaya. Murmushi ƙarfin hali kawai Shabir ya yi. Baba ya ce, "Halimatu ba lafiya, shine Hajiya ta sanar min in iso. To na duba ta, babu komai insha Allah, yanayin laulayi ne saboda cikin jikinta." Cikin kaɗuwa Shabir ya ce, "Ciki baba?" "Ƙwarai kuwa, wata 1 da kwanaki. Ina tunanin lokacin da ka haɗu da ita ne ma, don yanayin lissafi hakan ya nuna." Ido ya tsirawa Halima da ke kusa da Momi tana 'yan wasanninta hankali kwance. Wani mugun abu ne ya tokare masa maƙoshi, ga wata irin karyewa da zuciyarsa ta yi. Baba ya kalli Momi game da cewa, "Yanzu kulawar da ake bata kamata yayi ta ninka ta da, don kuwa ita bata hayyacinta. Dole ku nema masu kula da ita, don Allah kar ku barta ta yi abin da zai kawo mata matsala." Cikin ƙarfin hali Momi ta ce, "In Allah ya yarda za mu kula da ita sosai da sosai, Allah ya raba su lafiya."